Assalamu alaikum mabiya Hausa Tech TV. Barkanmu da dawowa wani sabon bidiyo. Ina mai baku haƙuri saboda shiru da kuka ji daga gare ni da tsawon lokaci. Wannan ya faru ne saboda ɗan waɗansu ɗawainiyoyi da nake ciki. Amma insha Allahu yanzu da iya bakin ƙoƙari na in ga ina yin bidiyon akai-akai. Wani darasi nake so in ɗauka mai matuƙar muhimmanci wanda zai tallafa wa matasanmu da ma duk wani wanda yake buƙata, ko da mace ne ko namiji, wanda zai ba ku daman ku iya yin zanen gida, ku cire gida da kuma yanayin tsarinsa da kayan cikinsa da komai da measurement ɗinsa da duk wani abu ta hanyar amfani da wani application da ake kira Planner 5D, wanda duk wanda yake da wayan Android ko iPhone zai iya mallakan wani application ɗin. Saboda haka wannan bidiyo na farko kenan. Ga baƙo a wannan channel, ku yi subscribing sannan ku taɓa alaman ƙararrawa, sannan da Allah ku yi sharing bidiyon saboda wasu su ƙaru. Sai mu shiga mu ga yadda application ɗin yake.
To kamar yadda na faɗa cewa zan fara wannan darussa na koyon gini, wato yadda za ka yi design ɗin gininka a waya, wanda har da kana iya ma yin sana'a da shi kana sayarwa wa al'umma. To abu na farko, kamar yadda na ce muku, na sa link ɗin application ɗin a description na video. Saboda haka sai ku bi link ɗin ku ɗauko application ɗin. Sannan kun shirya za ku shiga cikin application ɗin. Yayin da kuka fara buɗe shi, za ku ga ya nuno muku wannan start up ɗin wajen application ɗin. A nan wajen waɗannan abubuwan da kuke gani project ne da mutum ya fara. Idan ka fara yin wani gini, to zai nuna maka yanda ka yi ka fara kenan, kamar ya yi saving project ɗin kenan. Yanzu kun ka kula, ga su nan wajen guda ɗaya, biyu, huɗu, biyar, shida, bakwai, guda bakwai da na fara. Saboda haka wannan shine farkon page. Idan kana so ka fara yi, za ka zo nan yanda aka rubuta new project ɗin nan, sai ka taɓa wajen. To zai nuno maka nan wajen, sannan ya sa maka ɗaki guda ɗaya da aka fara. To a nan shine za ka yi amfani da hannunka ka yi ta gyara duk abin da kake so ka gyara dangane da yanayin ginin. To yayin da ka taɓa gefe guda, ba zai maka selecting na ɗakin ba. Idan kana so ka ga ɗakin a yanda zai yi idan wato ka gama shi ko idan an gina shi, shine a nan sama akwai wajen da aka saka 2D or 3D. To a nan gurin da aka kunna ne ka kashe 2D. Yanzu haka yana 2D kenan, yanda kuka ga shi wannan abun kunnawan yana ɓangaren 2D. Idan ka mai da shi ɓangaren 3D, za ku ga ya mai da ginin kamar yadda zai fito a zahiri. Za ka yi amfani da yatsunka guda biyu wajen yin zooming, yatsunka guda ɗaya kuma za ka na iya motsawa. Idan kana so ka juya shi kuma, shine aka sa yatsunka guda biyu sai ka murza shi, sai kana jan ɗaya gefe. To a haka ne za ka na iya juya ginin ya maka yanda kake so. Wannan shine 3D view kenan, wanda zai baka daman ka ga yanda ginin zai yi in ka gama. To shine duk sanda za ka saka katanga ko wani abu makamancin haka, za ka yi shi ne a 2D view. Yanzu misali a nan idan yana haka, idan kana so ka ƙara faɗin ɗakin, shine za ka taɓa, misali kana so ka ƙara shi ta ɓangaren nan wajen ko ta ɓangaren nan ko ta kowane angle da yake na ginin, kawai za ka taɓa katangan wajen ne, ko in ce wall wannan. Idan ka taɓa, kun ga yayi highlighting abun da kalan green, kalan kore, sai ka kama ka ja gefe. To a saman nan za ku na ganin number yanayin girman ɗakin da kuke so ku yi. A nan za ku ga yanayin tsayin ɗakin ko kuma in faɗinsa ne, za ku ga gashi kowanne. In kana so ka gani da kyau, za ka iya zooming da yatsunka guda biyu. Idan kuka kula yanzu, za ku ga wannan ɗakin yana da ƙafa 26.5, sannan faɗinsa kuma yana da ƙafa 16.5. To a haka za ku na iya measuring ɗaki. Misali yanzu kamar yadda muka saba a ɗakunan mu, za ka samu ana misalin ƙaramin gida ne, za ga ana yin ɗaki ne mai 12 by 12 ko ciki da falo ko wani abu makamancin haka. To idan kana so ka ƙara saka wani ɗaki, misali za ka iya zo nan yanda aka sa plus ɗin nan a nan gefen hannunka nan, sai ka taɓa shi. To a nan ga yanayin kalan ɗakuna da za ku gani wanda kake so ka saka.
Wannan shine wannan simple ɗaki da zaka iya sawa. Wannan kuma shine mai L haka. Nan ma ga wani, duk dai da kala kala kamar yadda kuke gani a nan wajen, sai wanda ka zaɓa. Idan yanzu muna so mu maida wannan ɗakin da muke gani ciki da falo, za ka kama wannan sai ka saka a nan. To idan ka ga a nan, kun ga ya hau. To in kana so ka maida shi 12 by 12 ne duka, za ka kama wannan katangan sai ka ja shi sai sanda ya baka 12 kenan. A nan ko kuma bari mu bar shi a 13 ɗin. Kun ga gashi nan a nan 13, 13 by 16 kenan, 13 by 16. Idan muka shiga 3D view, za ku ga yanda yanayin yanda ɗakin ya zo, ga shiga ciki da falo ya fito. Amma kuma idan kuka kula, babu ƙofa. To yaya inda za ka yi ka sa ƙofa shine za in kai koma 2D view, ka shiga wajen plus ɗin nan. A nan wajen sai ka zo ka shiga wannan na biyu nan ɓangaren mai alaman gidan nan, sai ka taɓa. To a nan zai ka ga wajen da aka sa windows, arch, doors, partition da sauransu. Duk wani abu da gida yake buƙata za ka ga shi a nan wajen. Misali, yanzu muna so mu saka window, bari mu fara daga na farko. Muka taɓa, za mu ga kalan kalolin winduna, sai wanda muka zaɓa. Idan ka danne kai sai ka ɗaga ka kai shi iya yanda kake so windon ka ya fito. Misali, muna so mu sa shi a nan. Wannan ɗakin ma muna so mu sa masa windon sa. Za ka taɓa zai ka kai shi daidai katangan da kake so. Sannan da ka yi ƙofa, sai ka je wajen doors, sai ka sa wannan room doors, ƙofan ɗaki ko kuma entry na shiga ɗakin. Bari mu shiga entry. To a nan za ka iya zaɓa, misali sai ka sa a nan ƙofan. Sannan sai in kana so ka sa na ciki da falo, sai ka zo kamar yadda aka saka entry doors, sai ka saka. In cikin ɗakin naka kana so ita ma ka mata da ƙofa, sai ka taɓa entry doors. In kuma baka so, sai ka zo wajen da aka saka arches ɗin nan. To a nan za ka iya sa ƙofa, amma kuma ba tare da akwai tana da murfin buɗewa da rufewa ba. Shine misali wannan, bari mu saka a nan. To kun ga idan muka shiga 3D view yanzu, za mu ga ga ɗakin mu nan, ga windonsa, ga ƙofansa nan ya bayyana. Idan kana yin amfani da yatsunka biyu kamar yadda na faɗa, haka na iya zooming, kana iya ja baya. Kun gani? Za mu iya shiga cikin ɗakin ma yanzu haka mu ga ya yanayin yadda ɗakin yake. Kun ga nan falo, ga cikin. Idan ka ja, to wannan shine. Idan kuma yanzu muna so mun gama, misali muna so mu sa masa rufi, abin da za mu yi shine sai mu sake zuwa plus ɗin nan, sai mu zo ƙasa can yanda aka saka roofs, sai ka zaɓi irin yanayin yanda irin rufin da kake so, sai ka ɗauko shi sai ka ɗora a kai. To yanzu a nan gurin za mu ka juya, in kana so ka juya shi, sai kana amfani da wannan alaman juyawa. In kana so ka ƙara girmansa ko ka rage shi ne, za ka yi amfani da wannan angle ɗin gefen nan. In ka taɓa tsakiyansa kana jansa, shi ne za ka ga ya baka inda kake so ka ajiye shi. In kana so ka ƙara faɗinsa na gefe, ka taɓa gefensa. To wannan kusan idan mun gama sawa rufi, in ka shiga 3D view, za ka ga yanzu gidanmu har yana da rufinsa, sai dai kuma rufin ba shi da yanayin irin kwanon da muke so. To misali, in kana so ka saka kwano, ka saka style ɗin irin rufin da kake so, bayan wannan sai ka taɓa kan shi wannan ɗin, sai ka taho kan plus ɗin nan, sai ka zo gaba nan. Ok, sorry, idan ka taɓa shi, ka taɓa rufin, za ka zo nan yanda aka rubuta, aka sa alaman setting ta ɓangaren hagu ta sama, sai ka taɓa shi. To a nan za ka ga design, sai ka taɓa design, sai ka tafi ƙasa ƙasa, sai ka ga wajen da aka saka roof tile ko roof, gashi a nan gurin, sai ka taɓa, sai ka zaɓi wanda kake so a nan. Yanzu misali bari mu zaɓi wannan. To yanzu kun ga ɗakinmu ya kammalu ciki da falo, ga rufinsa, ga komai. To wannan kusan zan iya ce muku mafari ne. Wannan shine darasi na farko, na dai nuna muku yanda abin yake.
A darussan da za su na zuwa nan gaba, zan muku abin dalla dalla yanda za ku gane da yanda za ku yi amfani da komai na application ɗin, da yanda idan za ka yi downloading kujeru ka saka kujeru da komai da gadaje duka a cikin ɗakunan, da yanda za ka iya haɗa gidaje masu kyau. Saboda haka sai ku yi subscribing a channel idan ba ku yi ba. Idan kuma kun yi, ku yi liking na bidiyon ya burge ku, sannan kuma ku yi sharing, ku tura wasu abokan da kuke so ku ga su ma sun ƙaru da wannan darussa da muka fara. Na gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Sunana M Bash, sai anjima.